Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, ashe ba don Allah aka saki yaran da aka kama a jihar Kebbi ba, sai da aka saki wani ƙasurgumin ɗan bindiga tukunna, labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku labarin rahoton sakin yaran da aka yi na Kebbi State da 'yan bindiga suka kama su, suka shiga har makaranta suka ɗibi yara 25. Inda a jiya aka sake su ba tare da bada ko sisi ba, ashe akwai wata a ƙasa na yin hakan. Inda sai yanzu babban malamin addinin nan mai yaƙi da azzalumai masu ɗaurewa 'yan bindiga gindi ya wallafa wani sautin murya na tattaunawar da aka yi da 'yan bindigar, wato Sheikh Murtala Bello Asada, inda ya wallafa sautin muryar da 'yan bindigar suka tattauna bisa yarjejeniyar sai an saka masu wani ƙasurgumin ɗan bindiga nasu, wanda a cewar tasu an kama shi ne bayan ya tuba ya bar harkar, sannan aka biyo aka kama shi. To wannan suke so a sake shi kafin su saki yaran da suka kama. Sunansa Hassan, kuma ɗan garin Zamfara ne, inda ashe sai da aka kuɓutar da Hassan kafin a bada yaran nan. Shi yasa a bidiyon, idan ba ku manta ba, wanda muka kawo muku, 'yan bindigar suke tambayar yaran, akwai wanda aka taɓa ko aka hana abinci a cikin ku? Sannan yaran suka ce a'a. Sannan ɗaya daga cikin 'yan bindigar ya ce an ba da ku ne ba tare da an ba da ko sisi ba. Ga kuma bidiyon maganar kafin ku ji tattaunawar tasu da aka yi.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya, sai ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho a gidan?
Ba mu sani ba.
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun daga gwamnati ta kasa an ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu. Ku da yawa.
Shekara ta 2000.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku?
To wannan kenan. Inda a nan kuma ku saurari tattaunawar da ta gudana da 'yan bindigar kafin a saki yaran, inda muka tsakuro muku nan ma.
Kuma
To da aka yi musu magana haka na, da aka yi musu magana haka na, suka ce ba ruwansu da Turji, Turji hudda ce daban, hudda su daban misali.
Kuma sannan in ka iya tunawa, ɗan uwa Allah ya ji kansa Yusufa, lokacin da na zo muka yi magana, ka san akwai lokacin da Yusufa ya ce shi zai ja zuga ya kai musu hari a karɓo General da ƙarfi.
Yawwa.
Na ce mashi a'a, a yi haƙuri mu bi abin.
Wannan mun yi haka da kai.
Madalla, na ce a bi a hankali.
Mun yi haka da kai.
To alhamdulillah, na ce mu bi a hankali saboda in an ce za a yi amfani da ƙarfi suna iya kashe General su gudu. In aka yi haka mu muka
A wallahi rasa
ko na ce muku haƙuri.
Gaskiya rasa shi aka yi.
To madalla. To amma da muka yi haƙuri yanzu ba gashi na zo na karɓe shi cikin ruwan sanyi ba. Dukkan abin
Ga shi nan kuma yana ta huɗu ne kuma ya koma cikin iyali ne misali.
Kwarai da gaske. So duk abin da aka mai da lamari ga Allah aka yi haƙuri, Allah zai ba da mafita. Saboda haka
Kwaran gaske to.
a ce ma Alhaji ina tabbatar mashi dukkan abin da yake so, waɗannan 'yan uwa da suka je haji a sama mun sunayensu da shi Hassan ɗan tawaye, za mu yi dukkan mai yiwuwa mu karɓo su da yardar Allah. Amma ya taimaka mana dan Allah dan annabi, ba wai dan mu halinmu ba. Waɗannan yara na Kebbi suna nan a Bagega. Ku dai kai kafi ni ma sani inda suke, da su wa'yancan na Agwara na jihar Niger da na Rukubi na Nasarawa, duk ku taimaka mana.
In gobe kuke so na zo na same ku a 'Yan Kuzo, kamun waya, zan zo da yardar Allah.
Mala, kana ji?
Ina ji.
Ba zan ce ma ka zo an kuzo ba, kuma kana ya zo an kuzo, amma abin da nika so da abin da an so samu ne wannan buƙatar ta Alhaji, wannan buƙatar ta Alhaji, da abin da an so samu na so a gabatar da buƙatar na a yi magana ta.
Ka turo.
Idan an kai magana nan buƙatar nan ta Alhaji. Wallahi wallahi ina tabbata ma yau a ɗauko mutanen na a ce ga su yau sayi, ko kuma wani mutanen nan rana kaza za a yi, zan zo ma da mutanen nan, ko za a zo da mutanen nan. Kai kuma Alhaji, don Allah don Annabi ka kira mutanen nan waɗanda duka ke da lambobin su, mutanen na a kai ƙarshe a wuce wurin, a ba da mutanen na a taho da su, a zo a bayar wurin duk da ya dace a haɗu a ba da mutanen nan. Wallahi na tabbatar da ba ta buwa Alhaji, wallahi.
To, alhamdulillah, yanzu zan baka aiki daga yanzu zuwa safe, in kuma ma za ka iya turo min nan da awa ɗaya, a turo min sunayen mutanen duka, amma kowa da cikakken suna, ba suna ɗaya ba, musamman wanda suka je hajin, sunayen da ke jikin fasfo ɗinsu a turo min da su. Za mu yi dukkan mai yiwuwa.
To kaga wannan shi dai wannan kai ranka daɗe, sai dai kamar irin zuwa gobe.
To.
Don dole sai mun tuntuɓi ɓangaren iyayensu ko ubannansu.
To.
Kamar shi Alhaji Buhari, kaga shi ya yi takalihin zuwa biya musu aikin hajjin nan. Da sauran rake kuɗin nan, ya san sunayen da aka faso ɗinsu da bizar su, shi ya kamata in tuntuɓa in yi magana da shi ba ni sunayensu garanti.
To.
Wai ba ka da lamba Alhaji Buhari, ai kana da lamba Alhaji Buhari ko?
Ina da lamba Alhaji Buhari.
Amma ko da yake ta bari in kira shi.
Kai magana da shi, ko ba haka ba, ta inda aka hau ta nan akan sauka. Kai magana
da duk magana da mun kai da shi, in mun kai magana da shi, zan Hussein zai kira ka sai ya bani kai mu magana da kai.
To.
Sai a ba da sunayensu.
A bani cikakken
sunayen. To ni ko in aka ba da sunayensu, ka kira Alhaji. Alhaji ne. To mutanen na sai aiki haji muke da Allah ga mutanen nan muna nan za mu taho da su rana kaza.
To.
Ne ko malam ka taho da motar ka tankai tankai ka taho ka isko mu. Mu kai mu isko Alhaji, ni ko gani inda duka ciwo nan ba ya warke.
To insha Allahu za a yi haka kuma, amma kafin lokacin ni kuma Alhaji ya fara aiki akan batun maganan yaran Kebbi da na Agwara na jihar Niger. In ya so in za
Ai ka ji na gaya ma malam, ai ka ji na gaya ma kai malam mai magana da wallahi wallahi ba ka san dai misali ba san za ka kira ni ba.
Haka ne.
Amma shi sakatare mu yi magana da shi wallahi. Kuma kamin sakatare, kamin mu yi magana da Alhaji, na gaya ma akwai wanda mun kai waya da shi misali ko?
Haka.
To amma dukka aje su waɗancan duk mu aje su saboda don ko suna so ko ba su so dai Alhaji daidai shi a ubansu misali, don ubansu na tunda misali duk inda ya zan wanda kake tare da shi ba yana nesa ba ka cuta sai bai cutar ka, to dole ka zo ka roƙi alfarma gare shi misali.
Haka ne.
To amma gaskiyar magana shi Alhaji ka ji kukan da ya ce yanzu misali. Ko ya tura ma sanata Boye, sanata bai duba Boye ɗin nan sai dai ya share. Sannan sakatare shi ko ya tura mai shi ma bai dubawa sai dai ya share. Kuma ya nemi alfarmar gaba, a mai alfarmar gaba wurin iyanai, ba a mai alfarmar ga wurin aboki ne ba Hassan, kuma Hassan ba da bindiga aka kama shi ba, sai dai ka ce ka kama Hassan saboda ana kira ne misali, ko kuma a'a can tsohon ɓarawo na. To kuma Hassan lokacin da an kai sulhu Matawalle, wallahi in yanzu kana da lambar Matawalle yana gaya ma cewa Hassan sai da ya kai makamai ne gaba ɗaya gaban gidan gwamnati ya zube makamai ne, ya yi ma Matawalle alƙawarin hudda wannan ya bata kuma.
Magana da nika gaya ma Hassan yau ya sai ya sa a kamo wani ko kuma ya kamo Hassan, ko da kaga an kama shi, in ka ji Hassan na gaji yanki ne an ka zo barayi waɗanda za su zuwa su kama Hausawa waɗanda yake tare da misali yanzu da za ka zo inda gida Hassan yake, ward gaba ɗai ya tarwace saboda kamun Hassan. Misali Hausawa na yanzu bandit ɗin nan kullum shigowa su kai su kashe na kashewa, su ɗauki na ɗauka saboda Hassan bai wurin misali. Kaga waɗannan mutanen ba ruwa musu asiri an kai ba, tona musu asiri an kai misali.
Ƙwarai, an tona musu asiri rashin Hassan. To ba damuwa tunda na ji bayanin Hassan, shi ma za mu yi dukkan mai yiwuwa a karɓo shi da yardar Allah, za mu yi dukkan mai yiwuwa.
To ka gani tunda
Kuma
Tunda kaga Hassan yana nan Gusau ba wani wuri yake ba, kuma a hannun da yake, kuma hannun da ina sa ran idan kun ka kira su kun kai magana da su dole su saurara muku, tunda duk wanda a hannun soja dai ba wani abu ba. Kai ban yi zaton ku zo ku roƙi alfarma daga Abuja ba, ɓangaren ofishin sojojin nan dai a kira nan Gusau a ce ana da ra'ayin a ba da wani, kuma misali in dai ba kasancewar ta ba dai a ce ba a ba da.
ba An gama insha Allahu, Alhaji Hassan. An gama, ka ce ma Alhaji Ado na ce ya kwantar da hankalin shi. Cikin daren nan tunda ka ce Hassan ɗan tawaye yana nan a Gusau ne ake riƙe da shi wajen soja. Yanzu zan rubuta takarda zan tura.
Shi yana Gusau.
Ba damuwa, zan rubuta takarda zan tura. Insha Allahu wannan na maka alkawari.
To lahiya. To lahiya.
Shi Hassan ɗan tawaye shine dama sunan shi, ɗaganinsa kenan. Yanzu zan rubuta takarda kuma da fatan insha Allahu za a yi wani abu, amma ka san yau Juma'a, gobe da jibi ba aiki sai ran Litinin. Ina fata ka fahimta. So a
Na fahimta, duk na san aiki da ya tafiya a yi malam.
yawwa, A sa ran zuwa Talata in Allah ya yarda Allah zai tarfa ma furanmu nono, Hassan zai fito da yardar Allah zuwa Talata ko Laraba. Mu kuma a taimaka a taimaka mana a yi magana da su wa'annan mutane na Bagega su taimaka su ba ku wa'annan 'yan makaranta kamar yadda na ce in kun so in zo, ni ban ƙi in zo ba ran Litinin, ni ma in zo a yi komai da ni, wataƙila ma a zo mu je a karɓo Hassan tare da ni, mu bar muku shi sannan mu wuce Bagega mu je ku a bani 'yan makaranta.
To insha Allahu.
Ina
Yanzu malam duk abin da ke nan mun kai gobe zan baka sunayen mutanen nan, in na baka sunayen yaran nan waɗanda na zo aikin haji.
To.
Ka ga wannan ya rage ruwan duk abin da ka yi ka samu yaran nan, ka samu garin ta inda suke, ka samu da a baka yaran nan.
To.
Bisa ga alfarmar da ka roƙa. To wannan ya rage ko ka same ni ko ka same ni, ka yi ma Alhaji Boyin, ka yi ma Alhaji Boyin ka kira shi. Ka ce mai Alhaji ne to albishirin ka ce goro, to yau ga mutanen ka hannu na yau misali, ko kuma rana kaza zan kawo ma mutanen ka misali.
Eh. To amma yanzu buƙata ta Yanzu buƙata ta wannan dogon zantawa da muka yi da kai zuwa gobe ka kira Alhaji ka bayyana mashi gashi na kira ka ga abin da muka tattauna, ga buƙata ta, kuma ka gaya min batun maganan alhazan shi, na kuma ce a turo mun sunaye za mu yi wani abu a kai.
Ni kuma ka gani.
Shi ma ya fara tuntuɓa batun maganan 'yan makarantar Kebbi da 'yan makarantar Agwara na jihar Niger. Yanda ka gani ina bin naku, shi ma yana bin mana 'yan batun maganan 'yan makaranta. Insha Allahu.
Insha Allah malam mu yi magana da shi ne wallahi duk magana da ka jera faɗa ma na san inda ni take, kuma mu yi magana da shi wanda kasan waya ta ne ɗauka.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas wannan ƙasar tamu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me aka yi kenan? Anya ku gyara ake so a yi? Ku bayyana mana dai naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing.
Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.